Kyakkyawan ƙarshe. Daga cikin sifar mummunan ƙarshe akwai izgili wa addinin Allah, akwai izgili wa ayoyin Allah. Yau kuma gashi ya zama ruwan dare, mutane ba abin da ya dame su, gani suke abin wasa ne. Harka za a ɗauka harka addini ana komedi da shi, a ɗauki sallah a yi komedi ita, azumin nan wannan ma komedi ake da ita, azumi wannan. Sai ki ga mutum an nuno shi yana bidiyon kansa, wai gashi nan ya ɗauko biredi ya aji, wai ya ji ya ɗauka kiran sallah ne, ashe wani ne yake ihu, shi kuma ya riga ya sha baki, ya sha riga ya sha ruwa. Yanzu wannan wata sako yake nuna wa duniya. Shi yasa a musulunci, mu musulunci addinin mu ya bambanta da kowane irin addini. Akwai wani magana da Sheikh Abdulrazzaq ya haifan yayi, na ga wasu mutane suna ganin kamar abin wasa ne, amma ba za su gane gaskiya yake faɗa ba sai ran da aka tashe su gaban Allah. Sheikh Haifan yana magana cewa duk wanda ya fito ko da a fim ne a matsayin Kirista to ya kafirta. Ƙwarai, ka fito a matsayin boka to bokan ne. Ko a fim ne aka ɗaura aure to ya ɗauru, dan ba a wasa da shi. Ko a fim aka yi sakin aure ya sako. Yanzu misali da za a haɗa ka da wata, sai aka ce ita ce a matsayin matarka a cikin fim ɗin. To a cikin fim ɗin sai aka kaddara za ka sake ta, sai kuma ka ce ke wacce wacce na sake ki sake biyu. To daga baya sai kuma auren gaske sai ya kama, sai ka aure ta, kana auren ta biyun na ya tabbata, wannan saki biyun ya tabbata, saura ɗaya kenan. A musulunci ba a wasa da addini. In ka fito a matsayin arne to arnan ne kai. Ba a wasa da shi musulunci, ba a komedi, ba a wasa da shi. Ba shine Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da aya Allah ne da manzansa kuke masa izgilanci? Wa ya ce maka sallah abin wasa ne? Wa ya ce maka azumi abin wasa ne? Wa ya ce maka Qur'ani abin wasa ne? Shi Allah yana wasa da mutane ne? Saman ma da ƙasan da Allah ya halitta ya ce ba dan wasa ya halicce shi ba, bare Qur'anin da Allah ya saukar, bare sallar da aka ɗauko ta tun daga saman bakwai, mi'raji da manzon Allah yayi ya samo mana sallar, aka zo aka koyar da ita shekara da shekaru ana yin ta. Kai kuma yanzu ka ɗauke ta, an gaya maka mu sauran addinin mu irin sauran addinai ne da suke ɗaukan addinin su da wasa. Wai ai magana wai a sake dubawa ne, wannan haka ba haka yake. Mutum ya karanta maka abu a ilmanci, ga ayan Qur'ani Allah yana cewa ba za har ma cewa ya kafirai ne kafirai, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul ladzina takhazu dinakum, sai ce huzwan wa la'iba min allazina utul kitab. Allah ya ce kar ku riƙi ma waɗanda suka riƙi addininku a matsayin izgili cikin Yahudu da Nasara, kar ku riƙe su a matsayin masoya, bare kuma mutum da sunan musulunci ya zo yana wa addini izgili. Ran da wani kafiri kuma ya sai ku ce za ku da mataki a kansa. Ba wani abu ƙwaya ɗaya na musulunci da ake ɗauka a yi wasa da shi. In za a yi na gasken, a yi na gasken. Da aka in fim za a yi, ana so wani ya fito a matsayin kirista, a ɗauko kiristan gasken a aji. Kai ba za ka zo ka cewa Allah wasa nake yi ba. Je karanta littafin Kaba'ira ta Imam Zahabi, ya ka abu sama da guda 70 wanda in ka faɗe shi ka yarda, wanda wasa ne da addini. Amma ki zo ki duba ki gani, sallah ai wasa da ita, kiran sallah ai wasa da ita, komai yanzu ya zama abin wasa a social media. Kawai da sunan content creator, suna creating content amma da addini suke wasa. Wannan yana sabbaba mutum ya samu mummunan ƙarshe. So da haka ba a wasa. To a taƙaice a nan sai ce wa kanu biha yastahzi'un, suna izgili da ayoyinmu. Ko a zo a ce an zo an aje makara da gawa, ana sallar gawa, shikenan gawa ta tashi ta ja liman, sai a watse kawai a ta dariya. Yanzu wani abin dariya ne? Mutuwar ma ta zama abin wasa. Sallar gawar da ake wanda shari'a ce ta manzo Allah. Ko gemu kawai izgili kana iya shiga, kana iya girin radda. Kai wa gemu izgili kana iya yin radda. Hijabi kika wa hijabi izgili kina iya yin radda. Iban musulunci. Zaka mu kiyaye da abin da yake sha'ani ne na addini. Sai sa Allah ya ce wa may yu'azzim sha'airallah fa innaha wa man yu'azzim hurumatillah fa innaha min taqwal qulub, ko cikin suratul hajj. To wannan dai yana daga cikin abubuwa da Allah ya ce kar mu wasa da su, domin izgili sifa ce ta kafirai, domin suna ɗaukan wannan a matsayin izgili, suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatina wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Allah ya ce idan sun ga manzo ya zo wucewa sai su ɗauke ka a matsayin izgili da wasa.
Suna cewa hadha alladhi yadhkuru alihata, da wannan ne zai dinga ambatan allolin yana la'antar su. Allah ya ce game da abin da Allah ya saukar kafirai ne. Imam Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan malamai, yayi jawabi cewa ya alamuna zahiran min al-hayatid dunya, yana nufin cewa su ɗin nan duk abin da su ya shafi harkar duniya ta kuɗi, dala, naira, zinare, azurfa, zai iya gaya miki yanayin tsarinsa da hawanta da saukanta da komai da yadda ake sarrafa abubuwa ta duniya. Amma da kin zo a sha'anin ibada na addini sai kiga gaba ɗaya kwanko ne, bai san komai ba. To Allah sai ya zargi waɗannan mutane masu irin wannan mummunan sifa. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ƙara jawabi game da wannan ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Yace mutane ne wanda suka rafkana da sanin harkoki na tattali na duniya, amma batun magana na abin da ya shafi lahira ba su san komai ba, kuma ba su shirya mata komai ba. Da haka za su yi miki jawabi tattalin arziki ya ƙaru ko ya sauka, suna da ilimi game da komai. Za su yi miki jawabi game da abubuwa da ya shafi technology na rayuwa, su yi miki jawabi game da abin da ya shafi kimiyya da fasaha duka. Amma in ka zo abin da ya shafi sha'anin addini, mutane ba su san komai ba. To duk wanda ya sifanta da irin wannan sifa, ya sifanta ne da wata sifa ta Yahudawa. Domin su mutane duk wani abin da za ki ga suna yi, suna yi ne kawai don duniyarsu. Amma sha'anin addini ma faɗa ma suke da shi, ƙoƙari suke ma ya zamanto an daina maganan addini a duniya. Yasa za ki ga wani in ya sha boko ya ƙoshi ba addini, kawai sai ya wayi gari sai ka ji ya ce wa mutane me yasa suke daman kansu akan addini ne. Ya kamata duk abin da ake a daina kama maganan addini a cikinsa. Addini a bari sai an je masallaci, amma shi tsammanin sa wai addini kawai a masallaci ake yin ta. Bayan duk abin da suke takama da shi na duniya duka sun same shi ne sanadiyyan Alkur'anin. Nan kafin zuwan Alkur'anin ba a da wani technology din da ci gaban da ake da su yanzu. Amma dalilin zuwan Alkur'anin ne wanda duk wani abin da ya shafi technology Qur'ani yayi magana akai. Har ma gani ake mutumin da ya rabu da Alkur'ani ana kallon sa a matsayin bagidaje wanda bai san ma rayuwa ba. Idan baka je kayi karatun boko ba sai a ce wannan jahili ne. Idan kika ji dan boko yana wane jahili ne, to yana nufin wanda bai yi karatun boko ba. To wannan kin ga halaka ce. Kuma a yau an waye gari an ci mu da yaki. Yau za ki ga kina da yaro yana ƙoƙari a harkan karatun addini, amma saboda wai baya ƙoƙari a boko sai ki riƙa je wai baki alfahari da yaron. Saboda bai ba a boko. Yau duniyar mu samu sabon duniya yau kafirci ya addini ba ko da ya cusa mishi guba ya dawo yana fada da addini baya. Yau san yau ya kai mata cire kuɗi ta yi shi ba na sani, amma harka addini abin ce ta hasara. Yara ne za a kai shi makarantar boko. Arha yanzu da za ka kai yaronka ka saka shi shine daga 30,000 zuwa sama, shine mafi arha. Wannan a talakance kenan, ba za ka samu ƙasa da haka ba. Amma makaranta ta addini sai ka ga a kan naira 2,000 an koyo yaro bai biya ba, kuma sai ka ga a makarantar boko an biya, amma ta addinin ba biya ba. Duk waɗanda suke irin wannan sun shiga wannan ayar, ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Da haka Allah sai yake mana uquba da yaran, sai yaran mu sa su yi bokon su gama, amma sai Allah ya cire musu tausayi da jin kai a cikin zuciyarsu. Ba sa tausayin iyayen, ba sa jin kan iyayen. Ni nan an taɓa kira na na yi wani kes, duka bai wuce watanni 3 zuwa 4 ba a baya. Wani babban custom ne a ƙasar nan. Ya sa yaransa a makaranta, yaron ya yi karatu, kai ƙasan waje ma ya kai yaron ya je karatu. Yaron ya yi digiri nasa ya gama, ina ga har ya yi masters.
Ya samu kuɗi, ya samu hata aiki sai da yara ya samu a ƙasan waje. Sai uban uwar ta buƙaci yaron ya dawo gida tunda uban yana da dukiya da yawa. Ya dawo gida, ƙanin babansa yana sarrafa dukiya, ya kamata shi ma ya dawo ya zo a dama da shi. Ya bar aikinsa na san ya dawo. Yana dawowa sai uban ya ce to za a neman maka aiki. Amma yanzu kafin a neman maka aiki ga miliyan 10 na baka. Ka je ka dan fara wasu dan kasuwanci haka. Idan kafin mu ga wasu abubuwa su daidaita, wannan kawai ka fara tabawa miliyan 10. Shi ko yaro bai san ya ake kasuwanci ba. Bai san ya shi bai san komai ba, gata aka masa gaba da baya. Yaron na ya zauna ya tasa miliyan 10 ne ya cinye tas. Ba uwar da ya da ita. Daga baya sai dai ɗauki mota ya je can yawo, ya je can yawo. Uban daga baya sai ya zo ya fara damuwa. Kawai yaro da ya ga uba na nema ya takura masa sai ya fara tiritin zai kashe baban. Uwar ma ya fara tiritin kashe ta. Ƙarshe ma da ya ga abin ya kai abin ya fara tiritin zai kashe kanshi. Yaron sai ya samu depression. Aka kawo shi asibitin nan sakatiri. Ɗaya daga cikin manyan custom ya kira ni. Ya ce in zo ma yaron wa'azi ko Allah zai sa ya ji. Ina ko zuwa yaron ya daga kai ya kalle ni ko sai ya gane ni. Ya ce ina kallon wa'azinka a social media. Na ce to ta faɗo gidan sauƙi. Muka zauna muka tattauna da shi, na ce kai ya aka yi haka? To sai na fahimci yaron bai yi karatun addini ba yadda ya kamata. Bokon kawai aka sani. To ƙarshe sai ka ba wa yaronka boko ba addini, ƙarshe ya koma yana tiritin rayuwanka. Ni na ji labarin uban da bodyguard gida ne yasa aka mai ta kankara da rodi saboda yaransa kasa kashe shi saboda kuɗin da ya tara. Yaran sun koma suna neman rayuwarsa saboda dukiya ya tara, amma yaran suna ganin cewa baban ya tare musu abubuwan da ya kamata su more na rayuwa. Yanzu me ya kamata su yi ba su kawo da shi ci dukiyan ba? Ƙarshe dai duk 'ya'yan da kuka haifa ba addini haka za ku gari da su. Amma duk yaron da ya fahimci addini, ku sa su su karatun boko mai kyau, sannan ku sa su yi haddan Qur'ani, su karanci addini yadda ya kamata. In Allah ya da sai ki ga yaron na Allah ya sa masa albarka. Yana shi ba jahili a harkar duniya ba, kuma ba jahili a harkar lahira ba. Ya san komai, zai turanci, zai komai, zai rubuta, zai karanta. In za a cuce shi ya sani. Ya san kuma addininsa, ya haddace Qur'ani akalla. Amma ki je ki duba irin yakan da ake mana akan yayan yanzu. Mun fi ba wa karatun boko mahimmanci sama da na addini. Allah yake mana hukuba da yaran ba sa jin kanmu, ba sa tausayin mu. Wannan ita ce masifar da muke fama da ita. Wa hum anil akhirati hum gafilun. Sun gafala, sun rafkana game da lahira. Za ki ga ɗan boko ne gashi Allah ya bashi komai na duniya. Amma na rantsa miki da Allah, Fatiha wannan ba zai iya karanta mai kyau ba. Ɗan boko ne komai ya sani na duniya. Duk abin da kika sani na harkar duniya zai miki jawabanta. Yi turanci, yi jawabi. Amma idan aka zo farallan sallah, farallan alwala bai san su ba. Kuma baya damuwa, baya jin cewa wannan wata aibi ne a rayuwarsa. Baya jin cewa wannan wata naƙasu ne a ce yau an waye gari kana ɗan boko har ka zama wani babban mutum a matsayi a wajajen aiki. Amma baka san farallan sallah, baka san na alwala ba. Wannan ita ce abin da muke fama da ita yau. So haka muna kira zuwa ga iyayen yara. ‘Ya'yanku da Allah ya baku nan gaba su ne manyan gari. Nan gaba wasunsu shugabanni ne, wasunsu manyan malamai ne, wasunsu za su zama 'yan siyasa. Su shiga siyasa su zama ciyamomi, su zama waye, duka za a waye gari yaran nan su za su zama waye. Kamar yadda mu ma haka aka waye gari yau ga muna a wannan matsayi. Wanda da ba mu ba ne. Amma albarkacin iyayenmu sun samu makaranta, mu je mu yi karatun boko, mu yi na zamani. Yau gashi Allah ya wayi gari yau mu ne muke iya zuwa mu ce za mu gaya muku kuma ku ɗauka. A da ɗin mu ake tarawa a yi ɗin, ko in ana yi mana wasa. So na yaran da kuke ganin su ga sanan daga nan zuwa shekara 30 duka za ki ga abin da za su zama. In an musu foundation mai kyau to za a ga ci gaba a gari. Idan an musu foundation ta tsiya to za a ga tsiya tsiya a gari. Sai sun hana kowa zaman lafiya. Ki je ki duba a Kano ne za ki je ki ga yara ga sunan kawai sai su tara hanya. Ba uban da ya isa ya wuce, ko kaza ta wuce sai sun sare ta.
Da girmanka da mutuncinka su cima mutunci su ƙwace wayanka, kuma sun isa kuma ka ce ka gode. In sun ga dama su sassare ka bayan sun ƙwace wayarka. Wayannan yaran a shekara 30 baya ba haka suke ba. A hankali a hankali ne suka taso ba ilimi, ba addini, ba boko, ba arab, ba boko. Ka ba su bokan ba addini a samu matsala. Su taso ba su yi addinin ba, ba su yi bokan ba, nan ma matsala. Har gwamma ma su yi addinin, aƙalla dai yanzu dai yana da wani madogara a rayuwa. Amma a yau mutane suna ganin cewa wai su sa yaran su yi karatun addini ba ta lokaci ne. Har neman wace makaranta ake wanda ba a duka ake so a kai yara, ina ne makarantar da ba a duka? Wato ke yaron ki daɗi kike so ya ji kawai, ba karatu zai yi ba. Nan da kike so ki kai yaron ki karatu. Idan an zo an ce wannan makaranta ce ta addini, sai a ce nawa ne kuɗin makarantar? Idan ka ce kaza ne, sai a ce kai ai yayi karatun Qur'anin yayi tsada. Me yasa? Saboda bai da muhimmanci a wajensa. Amma mu ji muke cewa in har zaka iya biyan kuɗi a makarantar boko ko nawa ne ɗanka ya karatu, me yasa ba za ka iya biya na addini ɗanka ya haddace Qur'ani ba? Wanda in kai mutu zai ma addu'a. Kuma ke da kike cewa ya je karatun bokon kadai bai tare da addinin ba, ke kina da tabbacin ma za ki rayu da shi din ma bare ki amfani da bokon? Kina tafiya ba shikenan ba arabu kenan. Addu'a ma ba za ki samu ba. Yanzu malam da dama ni ban san adadin mutanen da suna da digiri ba, mu da muka yi karatun addinin suna da digiri ba, suna zuwa suna cewa da Allah malam ku nema mana aiki. Ban san adadin su ba. Amma a sadda misali sadda suke wannan karatun ana ganin sun gama zama wani abu ne. Amma yanzu misali mutum ya zo jina ya ce ni yanzu mai shi aiki, saboda yana tunanin ina tare da wane da wane da wane, kuma digiri gare shi, wani ma sama da haka. Mu kuma din saboda alfarman karatun addini in muka ce wane ya bashi aikin kuma Allah ya sa sai kuma ya bashi. Ni akwai ɗaya daga cikin mutane na Sheikh Barista Ishaq, ya ce mai bai san adadin mutanen da ya nema wa aiki ba kuma da alfarman karatun addini. To in bokon ne ta ba su mana, ka je ka ga dan uwanka dan boko ya baka mana. Amma tunda malam ne an ga yana wa'azi, ce to dan Allah wane tunda kana da kirki kana ganin da mutunci, wane ka bashi aiki kaza, kuma sai ya bashi. Ka ji ki duba duk malaman nan, ofa din da suke samar wa mutane, wallahi wasu ƴan bokon ba sa samar masa da wannan ofa din. Ashe karatun addini yana da wa. Ni na san mutumin da ya yi karatun boko ya yi kama aikin gwamnati, ya ritaya kuma da sauran rayuwa. Yanzu da wannan karatun addini ya je sake neman wani aiki a ƙasar yanzu. Ya ritaya sai dai. Amma yanzu dole kaga yanzu tunda bokon ta ɓangaren bokon ta kare an dama, tunda hagu ta ki yanzu a koma dama. To shi yasa muke cewa duk yadda ake neman ilimi kusa yaran ku su yi. Na taba ganin wani yaro na sa na gan shi, na ce na gan shi matashi ga ƙoƙari. Na ce shekaran ka nawa? Ya ce shekaran shi 17 ko 18. Ka gama primary? Ya ce ya gama. Secondary fa? Ya ce bai gama ba. A ina ka kai a matakin secondary? Sai ce ya yi junior secondary, amma yanzu ba kuɗin da za ka shi senior secondary school. Na ce wallahi ba uzuri ba ne, wai iyayen shi ba su da kuɗi. Na taɓa magana da uban ya ce wallahi wai bai da kuɗi ne. Na ce kuma ka yarda a haka baka da kuɗi? Ai buga buga za ka yi ko sakandare ya gama ko soja ya tafi, aƙalla zai rage muku wani abu. To kar ku yarda ku ba yaran ku suna zama banza, kar ku yarda. Duk yadda zaki buga, zaki ga mace za ta yi ta zauna wanda take mace ce a kudu, zaki ga ta zauna tuyan kosai take, tana tuya, tana gasa doya. A haka take biya wa yaranta makaranta su je su yi digiri. Wani yaron zaki gan shi a makaranta sai ke tsammanin iyayensa masu kuɗi ne, wallahi kina zuwa zaki ga uwarshi tana suyan kosai. A haka za ta rarrafa ta tattara ta bashi je karatun, har ya je ya gama. Wata rana ba za ta yi tuyan kosan ba. Amma mu yan sai ki zo ku ga mun zo mun zauna sai a ce wai ba kuɗi shikenan an haƙura.
Kawai yaro sai zama liability a gari, ya ta bige-bige, ya ta ɗauke-ɗauke, ya ta neman faɗa. Ku yi sacrificing kamar yadda iyayenmu ne suka yi sacrificing rayuwarsu muka zama wasu, kuma ku yi sacrificing rayuwarku don 'ya'yanku su zama wasu. Idan kika je kika duba da dama yaran da ba sa zuwa makaranta yau cikin al'ummarmu, yaranmu ne na Hausawa. Population din mai yawa yaranmu ne. Kuma yanzu za ki ga wani yaro a gidansa an taso duka gidan ba wanda ya gama koda sakandare, kuma uban na ta loda haihuwa, yana ta zubo yaya, shekara mai zuwa ma yana shirin ƙara aure. To dan Allah yana za mu je da wannan rayuwa? A cikin yaran ba wanda ya gama sakandare ko dukansu, amma yana ta loda yara. To yanzu wannan yaran da yake tsammanin za su zama nan gaba? To yana da kyau mu lura wallahi. Duk yadda za a yi mu je mu buga mu yi ƙoƙari mu ga yaran mu sun yi karatu, shine mafitan su koya rayuwa. In ba haka ba yaran nan zai hana ka bacci nan gaba. To saboda haka wannan shine kullum kiran da muke wa iyaye. Ina tsawaita wannan jawabin ne saboda da yawan mata ne a gabana. Kaso 90 cikin 100 na tarbiyya yana hannunku ne. Kar ki jira ki ce wai sai uban ya dan, a'a, ki ƙoƙari. Ko ba zai ba wallahi ki je ki ta ci gaba da sana'a, ki sa yaron ki a makaranta ya karatu ya haddan Qur'ani. Wata rana in Allah ya da zaki sha mamakin abin da zai zama. Kuma ai abin da kika yi bakin yi ba ne ko ya tafi a ba a mansura, kina da lada a wajen Allah. Ba abin da zaki taimaka wa danki da shi ya zama wani abu, face kina da lada. Ko bai amfane ki a duniya ba zai amfane ki a lahira. Zai amfane ki a lahira. To saboda ka wannan aya sai ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san duk wani abubuwa na salo na rayuwar duniya, sun kware, amma wa hum an akhirati hum ghafilun. Yanzu ko sallah aka zo za a yi, liman ya samu rafkanuwa da kuskure, shikenan kuma sai da haƙura da sallah, ba za a iya karasa ta ba. A jawo wani ya karasa ba zai karasu ba. Me yasa? Saboda tun suna yara ba a tura su akan sanin addini ba. Ko iskancin zaka ya zama ka yi shi da ilimi. To muna fata ya zama wannan ya zama izina gare mu game da 'ya'yanmu. Mu yi ƙoƙari, ba mai yi sai Allah, amma ki yi ƙoƙarin ki, Allah zai taimake ki. In kuma Allah ya jarabce ki, iya ƙoƙarin ki kina da ladan jarabawa. Dan akwai yaron da zaki ga kina ta ƙoƙari ki sashi a hanya, ki ta fama, ki faɗi, ki tashi. Haka dai Allah ya ga daman jarabta ki akan yaron. Kake damu, kina da lada. Bakin iya ƙoƙarin ki ba Allah ba zai kama ki a lahira. Kamun a lahira shine kin bashi gudunmawa ya lalace. Amma a duniya kin bashi gudunmawa duk ya zama a kin sa shi a makaranta, kin sa shi a sana'a ki. Ya to wannan kuma kin yi naki ai. Ba ruwanki kuma a lahira ne wannan shi zai gane. Amma ke kin riga ki naki, ba wanda zai tuhume ki a lahira. Ka riga ka yi naka, Allah zai taimake ka. To muna fata Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce awalam yatafakkaru fi amsihim anfusihim ko? Yanzu ba za su yi tunani a karan kansu ba. Ma khalaqa Allahu samawati wal ard. Allah bai halicci sammai da ƙasai ba wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu, illa bil haqqi, face dan tsayar da gaskiya ne da adalci. Wa ajalin musamma, ita ma sama ba dawama za ta yi ba, akwai lokacin da za a wayi gari ba ta nan. Wato Allah ya aje lokaci na musamman ita ma wa sama. Akwai ran da Allah zai nada kayansa, yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub. Allah ce kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ya ce ranan da za mu ɗaure sama kamar yadda sijilli yake ɗaure littafi. Allah ya ce wannan alkawari ne za mu aikata haka. Sannan ƙasa Allah ya ce wal ardu qabdatuhu yawmal qiyama. Ƙasa gaba ɗaya dankin Allah ne, ita ma ƙasar za a naɗe ta. Kenan duka da halittar sammai da ƙasai suna da lokaci na musamman kamar yadda ɗan adam yake da lokaci na musamman na rayuwa. Wa inna kathiran minan nasi, ai da yawa daga cikin mutane, biliqa'i rabbihim, suna masu haɗuwa ne, lakafiruna, suna masu jayayya, suna inkarin abin da Allah ya aiko manzanni da shi, suna haɗuwa da ubangijinsa a matsayin kafirai saboda gafalarsu game da abin da ya shafi lahira. Shi yasa za mu ga sammai da ƙasai da Allah ya halitta, Gaba ɗaya halittansu yayi ne dan ya tsayar da adalci ba dan wasa ba. Shi yasa a cikin suratu Sad ya ce wa ma khalaqa as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Sai ce zalika zannu allazina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Allah ya ce ban halicci sammai da ƙasai ba da tsakanin da ke tsakaninsu dan wasa ba. Wannan shine zaton kafirai. Allah ya ce ka tabbatar da cewa banu ta tabbata akan kafirai na wuta. Kenan samman da ƙasan yana nufin mu duba ne mu yi tafakkuri game da aya ce daga cikin aya Allah. Haka Allah ya halicci saman da ƙasan, annabi Adam haka ya zo ya gan shi. Kuma Allah da kansa yake cewa to saman yana da lokaci na musamman. To shi yasa a nan sai ba da misali game da cewa daga cikin ayarsa ne ya riƙe saman da rahamarsa, ya riƙe saman bai fado mana ba. Yasa ya ce inna Allah yumsiku samawati wal ard an tazula wa ila in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Wato Allah ya riƙe sammai da ƙasai an tazula dan kar ta fada, kar ta rufta. Allah ce wala in zalata, da za a wayi gari saman ta rufto din ko ƙasan ta dishi, in amsakahuma min ahadin min ba'di, akwai wanda ya isa duk duniya ya riƙe tan ba Allah ba. To Allah sai ce innahu kana haliman gafura. Shi Allah mai juriya ne da haƙuri, kuma mai yawan gafara ne game da laifukan da bayi ke masa. In ba haka ba, inda ana sabawa Allah, Allah ya fusata sai ya yanko daidai Najeriya sai ta rubto mana. Ba mun shiga uku ba. Ko daidai Najeriya ko sai ta rubta ta fada, kuma ba wanda ya sai ya ja da Allah, ba wata kotu da za ka yi Ubangiji. Kuma an tafi kenan, an tafi kenan, ba ruwan Allah. To a taƙaice shi yasa Allah da kansa ya magana kamar cikin suratul Ali Imran ko ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, sai ce waqtilafil layli wan nahar, sai ce la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila, sai ce subhanaka faqina azaban nar. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, a cikin halittan sammai da kasai, ya ce la aya, akwai aya li ulil albab ga mai hankali. Allazina yadhkuruna Allah, kama an tambaya su waye masu hankalin Allah, sai ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyama, su ne masu ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan a zaune, wa ala junubihim, a kwance ma in sun yi suna ambatan Allah, wa yatafakkaruna, suna tunani fi khalqi samawati wal ard, game da halittan sammai da kasai, suna cewa rabbana ma khalaqata hadha batila, ya Ubangiji baka halicci wannan dan wasa ba, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, faqina azaban nar, Allah ya kare mu daga azaban wuta. Yasa ki duba amincin da kike da shi ga sama, baki da amincin da kike da shi dangane da wannan rufin din da aka sa fila, amma kina da aminci da sama cewa ba zai faɗo miki ba, saboda Allah ya riƙe kayansa, tare da cewa baki ga turakun da Allah ya tura ya turke saman ba, baki gani ba, baki ba zai faɗo. Duk yadda kuma ake sabawa Allah, Allah ya riƙe kayansa. To sai sa ya ce wato wa inna kathiran minan nas, da yawa daga cikin mutane saboda jahilcinsu da jayayyansu da Allah suna haɗuwa da ubangijinsu a matsayin masu kafirai ne. Wato daga cikin mutane da yawa suna haɗuwa da Allah akan jayayya ne gare shi game da ayoyinsa, in ma a lafazi sun faɗa ba su yarda da Allah ba, ko kuma aikinsu ya nuna. Sai ki ga mutum ana sallah da shi amma a wajen Allah kafiri ne, saboda imaninsa bata cika imani ba. Akwai wasu shashe na ayan Allah da yake jayayya a kansu, akwai abubuwan da yake da shakka a kansu. Shi yasa Allah ya ce afil qul afillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Yanzu kai ga Allah ne kake shakka wanda ya kage sammai da kasai? Kuma Allah ya ce in na ga dama zan iya halittan wani samman da kasan guda bakwai. Yanzu gashi sama na ɗaya akwai da har zuwa ta bakwai. Allah ya ce in na ga dama zan iya halittan wata bakwai. Awalaysa allazi khalaqa samawati wal ard biqadirin, sai ce ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Yanzu Allah da ya halicci sammai da kasai, kasan nan bakwai ce. Yanzu muna saman na ne, ƙasa na ɗaya ne, wato a saman ta muke. To irin wannan ƙasan akwai guda guda bakwai a ƙasa. Wannan ita ce sama na ƙasan ɗaya kenan. Shi yasa aka ce jahannama da jihim duk suna ƙasa ne. Da aka dirran kafirai sai ya ƙasa da shi. Illiyin da wajajen rahama yana sama ne.
Duk ran mu'minai sai a sama da ita, ran kafirai sai a ƙasa da ita. Yasa duk wani bala'i zaki ga ƙasa yake. To wannan yana ciki kenan. Sai Allah ya ce me? Awalam yasiru.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Hawa yau dai Allah yana ƙara jan hankalin mutane ce awalam yasiru fil ardi, yanzu su wayannan kafiran da suke ja da Allah, shin ba za su yi tafiya a doron ƙasa ba? Kamar yadda Bahaushe yake cewa wai tafiya mabudin ilimi. Ba za su yi tafiya a doron ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim, su dubi ƙarshen wa'inda suka gabace su. Kanu ashadda minhum quwwa, wa'innan da suka gabace su cikin kafirai. Wannan magana ana yi ne da mushrikan garin Makka, saboda manzon Allah ya zo musu da gaskiya ga ta nan daranta kamar rananta yake, amma suka dinga jayayya da manzon Allah saboda suna ganin sun tara dukiya, saboda suna ganin cewa sun mallaki duk wani abubuwa da ake mallaka a duniya na rayuwa. To shine Allah ya ce to in suna ji da kansu ne, to akwai wa'inda sun gabace su sun fi su ƙarfi ma, wa atharul ard, sun fi su tasiri a doron ƙasa, dan shekarun da suka yi su ba za su yi shi ba. Wa amaruha, da yadda suka rayu da tasiri, yadda abubuwan da suka tara, da yadda suke da tabbas a doron ƙasa, yadda suka kafu a doron ƙasa, da yadda suka rayun, shine wa amaruha akthara mimma amaruha. Rayuwar da suka yi din ma yafi rayuwar da su wayannan suka yi, shekarun da wayancin suka yi wannan ba za su iya yin shi ba. Allah ya ce su ɗin wa'innan mutanen waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da gaskiya, ba ma kana Allahu liyadhlimahum, domin sun zo musu da gaskiyan kuma suka karyata gaskiyan, Allah kuma ya kama su sakamakon karyata gaskiyan da suka yi. To kuma wannan kamun da aka musu ai ba zaluntansa Allah ya ba, ba ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai kasance mai zaluntansu ba, amma walakin kanu anfusahum yazlimun, su ne suka zalunci kawunansu sakamakon karyata aya Allah da suka yi. Da haka duk abin da Allah ya maka in ya kama ka to sakamakon abin akan ka yake ba akan Allah ba. Idan Allah ya miki rahama to tsabagen adalci ne da rahama na Ubangiji ya miki rahama, wato jin kansa ne da tausayinsa. Idan ya kama ki da laifinki to adalcinsa ne yasa ya kama ki da laifinki. A hakan ma sai ya ce wa ya afu an kafi, dan ma yana yafa da yawa da kuke baya kama ku da shi. Sai kai abubuwa 100 bai fa Allah ya kama ka da ƙwaya ɗaya a ciki ba, 90 din ya yafe. A ƙwaya ɗaya ne aka kama mu ne sai kiga ana taraki, ana ihu, ana wayo mun shiga uku. A ƙwaya ɗaya kawai da Allah ya kama mu da duk abin da muke kenan ba ma labarin mu kenan. An fahimci abin da kyau? To anan da ya ce ba za su yi tafiya a doron ƙasa ba da mushrikan Makka ake yi. Anan akwai aya kamar cikin Suratul Fatir ko da Allah ya musu magana tunda Samudawan nan sun rayu ta wajajen garin Makka ne. Allah ya ce musu wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layli afala taqilun. Kuna wucewa da asuba in za ku je kasuwanci kuna ganin gidajensa ya zama kufai. Wa bil layli, da daddare in kun dawo ma kuna gani, afala taqilun, ba za ku yi hankali ba. Domin Samudawa sun yi shekaru da yawa a doron ƙasa. Domin yanzu ko Annabi Nuhu da aka aiko shi, shi kawai da ya wa'azi kawai wa mutanansa shekara 950 yana wa'azi, banda shekarunsa na haihuwa. Shekara 950, dan ki fahimci cewa rayuwar da mutanen baya suka yi mu ba za mu yi irin wannan rayuwar ba. Shekara 950 yana wa'azi, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Shekara 950 banda shekarunsa na haihuwa. Wasu sun ce shekarunsa na haihuwa sun kai 3000. Shekarunsa na haihuwa. Banda shekarunsa na haihuwa, wannan kuma shekara 900 yana wa'azi ba a karɓa ba.
Ga ƙarfi da suke da shi su Samudawa, mutanen Annabi Salihu da mutanen wa Annabi Hud. Allah ya yi musu duk wani ƙarfi kai sai da suka ji da kansu. Wa amma Thamud ko wa amma Adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu me man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna Allaha alladhi khalaqahum, sai ce me huwa ashaddu minhum quwwa, sai ce wa kanu bi ayatina yajhadun fa arsalna alaihim rihan ko har dai zuwa dai ƙarshe. Wato Adawa da suka cika suka batse suke ji kan cewa suna da ƙarfi da iko, sai suka ce duk duniya waye sai buga da mu, waye kai mu kuma ƙarfi? Sai Allah ya ce a ba su amsa. Awalam yarau, ba su gani ba, anna Allah allazi khalaqahum, Allah da ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, suna jayayya ne da ayoyinmu. Allah ya ce abu ɗaya muka musu, fa arsalna alaihim rihan, sai muka tura musu iska. Iskan nan sai da ta dinga juyawa, duk wanda ta ɗauka kawai sai ta yi sama da shi, sai kawai kiga karmaminsa ta dawo. Ki duba mutanen Annabi Salihu, su ma da aka musu wa'azi Allah ya ce qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, a ce an ba ku kwana 3 rayu a gidajenku, bayan kwana 3 za ku ga abin da zai faru. Suka ce ba abin da zai same su, suna ganin kaman abin wasa ne, su ma bala'i ya zo ya riske su. Shi yasa duk yan iskan da aka yi a baya, wallahi ba za ka mai duk abin da ake maimaici ne, babu wani sabo. An yi yan iska irin ka sun wuce da yawa. Shi yasa za ki ga Ubangiji cikin rahamarsa